Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na mu tattauna akan harkokinmu na kasuwanci, wanda RM Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi. To ranka ya daɗe, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na mu leƙa mu tattauna akan harkokinmu.
To alhamdulillah, barkanku da.
Masu kallo da sauraro za su ka gabatar da sunanka da sunan kamfani da ma kuma irin aikace-aikacen da kuke gudanarwa.
To alhamdulillah, da farko dai sunana Alhaji Shehu Usman, shugaban kamfanin SPC Integrated Recycling Company, kamfani da ya shahara gurin sarrafa shara, wato scrap, zuwa ainihin abubuwa masu amfani da kuma ainihin siyan ƙarafa da sauran abubuwa dai waɗanda suke shara ne an gama amfani da su. Wannan kenan. Ta ɓangaren ƙungiya kuma ina ɗaya daga cikin board of trustee na ita wannan ƙungiya, kasancewar ita wannan sana'a tamu tana da ƙungiya wacce suke ɗauki alhakin gudanar da kuma kula da masu waɗannan harkokin, wacce ake kira Naswadin. Ina ɗaya daga cikin iyayen wannan ƙungiya.
Ranka ya daɗe, kamar yadda ka faɗa gwangwani, za mu so mu ji menene ma gwangwan?
In aka ce gwangwan, wata kalma ce ta Hausa wacce ta fito daga ainihin abin da jama'a suke abin nan da shi, wato asalin shi Bahaushe abin da ya ɗauki gwangwan shine ƙwansan da aka ko kuma in ce packaging kenan. A kayayyakin da aka yi packaging, aka cire abubuwan da za a buƙata, aka ajiye shi a gefe. Mu asali shi muka shine Bahaushe ke fassarawa da matsayin gwangwan, wanda kuma idan muka zo kamar harkar wannan kalmar Turanci, ana iya danganta shi a ce kamar scrap kenan, scrap materials.
Ok, wane irin nau'in scrap kuke yi?
Eh, shi scrap wato wani abu ne a ƙunshe wanda yake ya ɗauki abubuwa da yawa. In aka ce scrap, duk wani abubuwan da ɗan adam ke mu'amala da shi a muhallin shi, to yayin da ya gama buƙata da shi ya ajiye shi a gefe, ɗayan biyu: ko zai sake wata buƙatar da bata kai waccan daraja ba, ko kuma yana da buƙatar ma a raba shi da shi don kai ya zame mai hatsari. To mu shi muke kira scrap, wato duk wani abubuwan da aka zo da shi, musamman a irin waɗannan lokuta da ainihin industrial, wannan lokuta da kamfanoni ke sarrafi, suke sarrafa abubuwa koma bayan a shekarun da muka baro baya, za ki ga cewa kayayyakin aikace-aikace na gida ya danganci roba da sauran wasu abubuwa wanda kayayyaki ne waɗanda aka sarrafa daga kamfanoni koma bayan ƙorai ko da wanda na duma da sauransu. To wannan su ne abin da ake kira kayan gwangwan. Sai kuma motoci na hawa, babura, TV da duk sauran wasu abubuwa waɗanda masana'antu ne suka sarrafa su da ainihin sinadarai na ko ƙarfe ko roba da sauran wasu abubuwa, waɗanda waɗannan abubuwa idan aka gama aiki da su ana da buƙatar a kau da su, ko kwalabe da sauransu. To duk waɗannan abubuwa ne waɗanda ainihin zamani ne ya zo da su cikin al'amuran ɗan adam, ya zama cewa kuma zai yi amfani da su. Bayan ya yi amfani da su, akwai kuma lokacin da yake da buƙatar kawar da su.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji taƙaitaccen tarihinka.
Tarihi na wani abu ne mai sauƙi, bai nisa da yawa ba. Na farko, kamar yadda na abin nan, ni haifaffen a jihar tsohuwar jihar Kano, ko kuma yanzu a Jigawa kenan, Birnin Kudu. Na taso a rayuwata kusan na gudanar da ita a jihar Kaduna ne. Kusan har yanzu al'amura na mafi rinjaye ina gudanar da su a can ne primary, a can ne secondary, a can kuma na ainihin zurfafa karatuna na jami'a, wanda daga nan ne na shiga cikin wannan ita sana'a tawa ta gwangwan da muke da sauran wasu abubuwa. Mun fara tun daga ƙasa, muna siyan kayayyaki kamar abin da ya shafi roba, muna sarrafawa mu kai kamfanoni. Tafiya tai tafiya ya zama har mun kai ga wasu abubuwan muke sarrafa su. Muna da kamfanoni yanzu haka, kamar yadda kike gani yanzu muna Kano ne. Za ki ga cewa akwai processing da muke, in kika shiga akwai inda muke sarrafa roba, akwai inda muke sarrafa ƙarfe. So kuma idan uwa uba muka je can kamfani na Kaduna, an riga an yi nisan da muna sarrafa robobi, bahuna da sauran wasu abubuwa na aikace-aikace. Kuma wannan sana'a ta faɗaɗa, kusan ta mun kusan mamaye jihohin Arewa har da Lagos, Enugu da sauransu. Duk muna da branch da muke irin waɗannan sana'o'i.
To ranka ya daɗe, wane irin tasiri wannan sana'a take da shi wajen tallafawa matasa?
To.
Adadin mutane nawa ne suke ci a ƙarƙashin kamfanin?
To alhamdulillah, da yake wato in aka ce kamfani ko kuma wata masana'anta wacce aka buɗe ta kuma har ta yi rassa da yawa. So ni a matsayina na kusan in ce daraktan wannan kamfani, sai dai kawai in yi hasashe. Amma ainihin ayyana waɗanda suke ci a ƙarƙashin wannan kamfani gaskiya suna da yawa. Kowane branch dai da muka buɗe, ƙaranci za ka iya samun mutum sama da 50 ko 60, kuma wannan branches ɗin muna da su da yawa. Aƙalla muna da su sun kai 13 ko 14. To kin ga abubuwa ne waɗanda suke da yawa, banda kuma 'yan kasuwa waɗanda su ba ma ƙarƙashin kamfani suke ba, kusan in ce ma'aikata ne waɗanda za su zo su yi aiki a wuni, a biya su su tafi in akwai aiki, in kuma babu aikinsu abin nan. To lallai wannan sana'a tana taimakawa matasa saboda sana'a ce wacce ta yi kusa da jama'a, musamman waɗanda suke da ƙarancin galihu da sauransu. Duk wanda ya taso yana da ƙarancin jari ko ƙarancin wani abu da sauran wasu abubuwa. So idan ya shigo ita wannan sana'a, za ki ga cewa in Allah ya yarda sana'a ta yi mishi riga da wando, ta kuma karɓe shi hannu bibbiyu, ya fara gina rayuwarsa ta yadda rayuwarsa za ta iya kaiwa kowane irin mataki.
Kamar yadda ka faɗa, kuna da ƙungiya ta NASOPI. Tun kafa wannan ƙungiya, wane irin nasarori ta ba wa wannan kasuwanci da sana'a?
Eh, ita wannan ƙungiyar gaskiya duk abin da aka ce wato an kafa shi ya gudanar da jagorancin jama'a, sai kin samu cewa wannan abin insha Allahu akwai tallafi ko kuma taimako da yake ba ƙungiya. Na farko dai, ita wannan sana'a tamu ta ƙunshi matasa ne. Matasa kuma mutane ne waɗanda suke da buƙatar a kula da su ta gurin kai komansu, tarbiyyarsu da kuma ainihin mu'amalarsu. Wannan ƙungiya ta fi kusa da su domin kasancewar ta lokacin da za su fara harkar nan sai sun biyo ta hannunta. To tana da ƙididdigar matasan da suke ciki ta yadda ko da sun kauce hanya ko kuma sun shiga cikin wani hali, to ita wannan ƙungiyar ita ce take matakin farko na ta ainihin ladabtar da su ko kuma ta ɗora su akan hanya. Sannan ita kuma wannan ƙungiyar tana gudanar da tarurruka ko na wayarwa wannan ƙarawa juna ilimi domin ainihin ɗora matasa da kuma nuna musu irin zamani da kuma yanayin da suke ciki domin su riƙa inganta ita wannan sana'ar ta yadda za a yi waɗanda suke ainihin tare da mu su riƙa yabawa da ainihin kyawawan halayenmu da kuma ɗabi'unmu, ta yadda za a yi wasu baƙi masu zuba jari masu shigo cikin wannan sana'ar.
Ko akwai wani shiri da kuke yi na kare haƙƙin membobinku da ake cin zarafi ko ake kama su bisa rashin adalci?
Eh to, alhamdulillah muna iya ƙoƙarinmu. Na farko dai, kamar yadda muke bayani akan in aka ce ƙungiya, na farko a membobinmu kamar yadda na ce matasa ne. So muna iya ƙoƙarinmu gurin ganin muna ɗora su akan hanya, yayin kuma da aka samu kurakurai da sauran wasu abubuwa muna tantancewa domin ba a rasa waɗanda za mu iya gaya musu ba su ji ba. To irin waɗannan idan mun tantance su, tabbas mu da kanmu mukan gayyaci hukuma ta abu nan. Game da kuma waɗanda ake zuwa misali a yi challenging ɗinsu ba tare da haƙƙinsu ba. So ƙungiyarmu insha Allahu tana shiga ta fita ta ainihin tabbatar da cewa in an ƙware su ne, to an fito musu da haƙƙinsu. Idan kuma wani tallafi suke nema ko kuma sun shiga cikin wani hali na yanayin rayuwa da sauran wasu abubuwa. So duk wannan ƙungiyar in Allah ya yarda a shirye take kuma tana tare da su, tana ainihin goya musu baya, tana kuma taimakon su ta yadda insha Allah komai zai tafi ya gudana ba tare da wani ya samu matsala ba insha Allah.
Me ya fi baku matsala a wannan sana'a?
Eh to, gaskiyar magana akwai matsaloli da yawa a kan wannan sana'a. Farko dai, kamar yadda na gaya miki, ita wannan sana'a ta ƙunshi matasa. Sannan kuma sarrafa ko kuma tusarrafi da hankalin matashi abu ne mai wahala. Don kana nuna mishi ga yana jin ƙarfi a jikin shi, yana jin lafiya a jikin shi, to ba dole ya iya gane yadda abin da kake so ya abun nan ɗin shi ba. So gaskiyar magana, a ƙoƙarin ainihin sa mutane akan hanya ko kuma karkata su don su tafi daidai yana ɗaya daga cikin abin da ke ba mu matsala. Duba da wannan harkar tamu ta yi ƙaurin suna, ko kuma wasu mutane da yawa suna zargin cewa matasan da suke harkar mafi rinjaye ana samun wasu daga cikinsu suna ɗauke-ɗauke, suna ɗauko kayan da ba nasu ba su kawo su saida. Ana samun irin waɗannan. To amma wannan abubuwa ne waɗanda ya shafi society gabaki ɗaya. Domin duk ko da mutum ɗa ya ɗauki kayan ubansa ya kawo wa ɗan gwangwani ya sayar masa, to da ɗan da uban da ɗan gwangwanin ba a iya tantancewa. Abin da za a ɗora wa laifin kawai iya shi ɗan gwangwanin wanda ya siya. Wani lokaci ba za a bincike yadda irin riƙon da aka yi da ko kuma yanayin yadda shi ɗan ya ɗauko kayan abu na mutu. Waɗannan matsaloli, gaskiyar magana, suna ci mana tuwo a ƙwarya har ya zuwa yanzu. Kuma insha Allahu muna iya ƙoƙarin mu gurin mun shawo kan irin waɗannan abubuwan, kuma muna wayarwa da jama'a kai akan irin abubuwan da ke gudana da kuma yanayin yadda abubuwan suke faruwa. To alhamdulillah, yanzu ina ganin mutane da yawa suna fahimtar mu kuma suna fahimtar ainihin manufofinmu. Da yawa ma daga cikin hukumomin tsaro, jama'a gari da sauran wasu abubuwa, idan muka zo da muradai da kuma irin wasu abubuwa ta yadda za a yi su tallafa mana, suna ainihin tallafa mana da shawarwari. Musamman a yanzu akwai task force da muka ƙirƙira, waɗanda su cikinmu suke, suna kuma kewayawa duk inda suka ga ana wata ɓarna, suna ƙoƙari su tabbatar da ko kuma su kama wanda ya wannan ɓarnan don su danƙa shi hannun gwamnati. To alhamdulillah, za ki ga cewa irin waɗannan abubuwan idan aka bibiya, sai ki ga cewa kusan ɓarnar da take faruwa ba ta 'yan gwangwani ba ce. To amma saboda ƙarshen ta an fi ɗora cewa wannan abin ko da an ɓarnata ɗin 'yan gwangwani ake sayarwa, to sai a ɗora wa 'yan gwangwani. Za ka ga cewa wani mutum, wani amintaccen shi ne zai shiga gurin da aka amincewa ya je ya ha'inci ya abin nan da sauran wasu abubuwa, amma ƙarshen ta dai sai a zo ana zargin masu wannan sana'a tamu ta 'yan gwangwani.
To ranka ya daɗe, ga ka shugaba a wannan kamfani mai albarka, ko wane jan hankali ko kira kake da shi ga membobin da kake jagoranta a ƙarƙashin ka?
To alhamdulillah, wannan ina kira ga ainihin su ma'aikatanmu da kuma sauran jama'a masu irin wannan sana'o'i. Wannan sana'a ce mai albarka kamar yadda muka ce, don sana'a ce wacce tafi kusa da ainihin mutane masu matsakaicin ƙarfi. Don za ka samu cewa duk wanda ka ga ko da mutum ya ɗaukaka a cikin wannan harka, in za ka bibiyi tarihin shi, farko ya fara ta ne daga matsakaicin zango har ya zuwa inda ya kai. To wannan sana'a sana'a ce wacce ta shahara a duniya, ba ƙaramar sana'a ba ce. Domin in ka ɗebe waɗanda suke kamfanoni da suke tasarrafi ko suke sarrafa sabbin kaya da kuma kamfanonin da suke dillancin shi, to fa in ka zo na uku, to su ne kamfanonin kuma da suke ainihin sarrafa wannan abubuwan da aka gama sarrafawa, to su ne ɓangaren recycling. Recycling harka ce wacce take da daraja a duniya, wacce yanzu kusan tana ɗaya daga cikin sana'o'in da ake neman a ƙara haɓaka su, don suna ba da tsaro a muhalli, suna ba da tsaro a ainihin tattalin arziki, suna ƙara kuma a tsaro da ainihin kulawa da muhalli da sauransu. So sana'a ce wacce ta wannan hantsi ne da gidan kowa. Mutum ko baya yi, to sai ka same shi yana da wani abin da ya gama kuma yake da buƙatar in ma ya sai da shi, in kuma ya fi ƙarfin ya sai da shi, to ya kyautar, in ya fi ƙarfin ya kyautar, ya biya a ɗau raba shi da shi, sannan kuma a je a saida. Duk wannan abin ne wanda yake faruwa.
To ranka ya daɗe, fatan alkhairi.
To alhamdulillah, ina godiya ga wannan gidan TV naku mai albarka, ina kuma yi mishi fatan alkhairi. Allah kuma taimake mu baki ɗaya, musamman tunda wannan gidan TV ne gidan TV na Hausa TV, wanda kusan duka shirye-shiryen shi mafi rinjayen masu a sauraron wannan gidan TV ko kuma kallon shi Hausawa ne. Saboda haka wannan mun yi maraba da wannan gidan TV naku mai albarka, muna fatan Allah Ubangiji ya bashi ɗaukaka.
To ranka ya daɗe, a ƙarshe, ga wanda yake so ya mu'amala da wannan kamfanin, shin ko akwai wata hanya da zai same shi ta fannin siye da sayarwa ko kuma koyon kasuwanci?
Shi wannan kamfani, kamar yadda na gaya miki, a kusan a fefe yake. Duk mai buƙatar ƙulla mu'amala da mu, a kusan muna da branches ɗinmu a duk inda muke. Kuma idan ya shiga ainihin shafinmu na yanar gizo spc.com.ng, zai same mu da sauransu. Sannan kuma kamar yadda kika ce ko ƙarin bayani ko neman ilimi, a yanzu matakin da muke shine akwai jami'o'i waɗanda aƙalla mun haɗa gwiwa da su, suna ainihin turo matasansu bayan kammala karatu domin yin wasu bincike akan abin da ya shafi ita wannan sana'ar. Wasu a nan suke suna yin IT ɗinsu, wasu akwai abubuwa da yawa da suke a ƙarƙashin wannan kamfanonin namu, tunda muna da branches da yawa. Akwai ɓangare wanda yake sarrafa roba, to akwai kamfanoni ko kuma institute wanda su aikinsu kenan wannan sarrafa robar. To muna ɗaukan irin waɗannan ɗaliban don su ainihin ƙara ainihin gogewa akan irin aikace-aikace ko kuma nazari da karatu da suka yi. Abin da ya shafi kasuwanci kuma, still muna samun ainihin matasa waɗanda suke zuwa don ɗaukar wasu ainihin bayanai ko kuma ƙarawa juna ilimi, domin yadda za su in sun shu su san yadda za su ƙara shiga cikin wannan harkar su haɓaka ta da sauransu.
Ko akwai wata lambar waya da za a same ku?
Eh, akwai lambar waya da muke da ita, ita ce 070 33600800. Wannan lambar waya ce ta musamman wacce insha Allah in ma ba a same mu ta ainihin kira ba, to muna kan WhatsApp da in akwai wasu bayanai ko ƙarin bayani, insha Allah in aka buga, in Allah yarda muna shirye da mu ainihin ƙara wa mai neman ƙarin bayani bayani in Allah yarda.
Mun gode.
To, godiya nake.